Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da hantsi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 23 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. A cikin labaran za ku cewa hukuncin zaɓen gwamnan Kano yana neman tada zaune tsaye. Labari ya zo da kwamishinan 'yan sandan Kano cewa masu zanga-zanga sun shiga hannu. Bincike ya nuna irin kuɗin da gwamnoni suke ɓarnatawa a cikin faɗin Najeriya. Wasu mutane na ganin cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya diran Najeriya ne jiya saboda nasabar da shari'ar gwamnan Kano. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Hukuncin zaɓen gwamnan Kano yana neman tada zaune tsaye a sakamakon tsige Abba Kabir Yusuf. Takardun CCT sun jawo ruɗani, wadda wasu na ganin hakan na da nasaba ne da nasarar Abba Gida Gida, inda kuma lauyoyin suke nema su saye masa haƙƙinsa. Wasu masana sun bayyana cewa Abba Kabir shine halattaccen zaɓen gwamnan Kano, inda mutane da dama na tsokaci ganin yadda abin ke faruwa, gwamnati kuma ta yi murus ta ƙi ta sa baki, inda suka ce hakan zai iya tada zaune tsaye da kuma kawo rikici a cikin jihar Kano. Jama'a dama na ganin hakan bai adalci ba ne, inda suka bayyana cewa talaka ya fita bakin rana ya zaɓe, inda aka tashi ayyanawa aka bayyana cewa Abba Kabir ne nasara. Amma daga bisani Nasiru Yusuf Gawuna ya kai ƙara kotu, inda kotun ta ƙwace zaɓe ta bashi. Abba Kabir ya ɗaukaka ƙara, inda kotun ɗaukaka ƙaran ta ƙara ayyana cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne nasara. Sai dai daga baya a cikin takardun CCT da aka fitar ya bayyana cewa kuskure aka samu wajen ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya nasara, inda kotun ta ƙara, inda lauyoyin suka ƙara bayyana cewa Abba Kabir ne halattaccen gwamnan Kano. Hukuncin zaɓen da yi yanzu na neman tada zaune tsaye a faɗin Najeriya, inda al'umma da dama suka zuba ido ganin yadda sakamakon hukuncin zai kasance. Labari ya zo da kwamishinan 'yan sandan Kano cewa wasu da suka fita zanga-zanga sun shiga hannu. Kwamishinan 'yan sandan ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai, inda ya bayyana cewa masu zanga-zangan suna neman tada zaune tsaye a cikin jihar Kano. Ya kuma bayyana cewa sun kama su, za su kuma yi bincike a kansu kuma su gurfanar da su a gaban kotu. Al'umma, ɗaruruwan al'umma ne dai suka fito yayin gudanar da zanga-zangan domin nuna gwamnati cewa su buga wanda suka zaɓa. Sai dai kwamishinan 'yan sandan ya cika hannu da matasa da dama, inda ya je ijiye su, ya ce kuma da zarar sun kammala bincike za su gudanar da su a gaban kuliya, inda ya ƙara da cewa ya kamata iyaye su ringa jan hankalin 'ya'yansu ganin yadda abin ke ƙara azanta a faɗin jihar Kano. Sai dai wasu na ganin hakan ba abu ba ne wanda za a samu sauƙinsa, inda suka bayyana cewa talakawa yanzu idonsu ya riga da ya bushe, sai dai a kai su duk inda aka ga dama, ganin cewa ga wanda suka zaɓa amma kuma ake ƙoƙarin a ƙwace masa. Bincike ya nuna irin kuɗin da gwamnonin Najeriya suke kashewa wajen gudanar da gwamnati a jihohi. A watanni 9, gwamnonin jihohin sun ɓatar da tiriliyon da tiriliyoyin kuɗaɗe wajen sayan kayayyaki da kuma sun ce sun gudanar da cin abinci a gidajensu, inda mutanen na ganin hakan na da nasaba da almundahana da kuma wasa da dukiyoyin al'umma a faɗin Najeriya, inda suka ce ya kamata gwamnonin Najeriya su ringa la'akari da irin halin da al'umma suke ciki, ba su ringa ɓarnata kuɗi ba babu gaira babu dalili, inda suka ce ana ɓarnan kuɗi a faɗin Najeriya kuma gwamnati ta yi murus ta ƙi sa baki, ana ganin talakawa irin halin da suke ciki, ya kamata a ringa tausayin al'umma. Wasu jama'a dama da tofa albarkacin bakin su, inda suka bayyana cewa gwamnan Abba Kabir na jihar Kano ya miƙa ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi a jihar, inda suka ce gwamnan ya miƙa kuɗin ne na kasafin shekara ta 2024, inda ya buƙaci al'umma su sa ido ganin yadda abubuwan ke gudana. Sannan kuma ya kamata al'umman Kano su dage da addu'a ganin yadda kotu take ƙoƙarin ta mana rashin adalci a cikin wannan shari'ar da ake ƙoƙarin a gudanar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya a daren jiya Laraba 22 ga watan Nuwamba. Tinubu ya kai ziyarar aiki ƙasar Jamus tun a ranar 18 ga watan Nuwamban. Ya halarci taron G20 kan inganta tattalin arzikin kasuwanci, inda kuma Jamus ɗin ta amince za ta zuba hannun jari a Najeriya, inda kuma ta ce za a taimaki al'ummar Najeriya Kuma tana da sanin cewa al'ummar Najeriya suna buƙatar taimako kuma suna cikin wani hali, inda ta ce za ta taimake su wurin kayan abinci da ma sauransu da kuma inganta tattalin arzikin makamashi na Najeriya, inda ta ce za ta zuba hannun jari sosai 100% a cikin faɗin Najeriya. Sannan kuma gwamnatin Jamus ɗin ta ƙara da cewa za ta ɗauki 'yan Najeriya karatu, bi ma'ana za ta ba su scholarship a kyauta, za su yi karatu a ƙasar nata. Jam'iyyar NNPP ta ba Majalisar Alƙalai ta ƙasa gagarumin aiki yayin da ake ci gaba da cece-kuce kan takardun CTC na hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da suka ci karo da juna, inda kotun ta fidda hukuncin, yayin da kuma hukuncin yake nuna cewa Abba Kabir ne ya yi nasara, inda suka ayyana cewa a matsayin kuskuren rubutu. Sai da jama'a dama na alaƙanta hakan da ganin yadda kotun take so ta yi surkulle wajen ganin cewa da ƙarfi da yaji ta ƙwace gwamnan daga hannun Abba Kabir, inda mutane suke bayyana cewa ya kamata al'ummar Najeriya su san cewa adalci shi ne gaba da komai, talaka kuma in suka yi wasa zai fara musu bore. Sama da mata 1,000 ne suka fito zigidir suna zanga-zanga a titunan Akwa, jihar Anambra. Matan sun ce matsafa sun addabe su da kashe musu mutane, dole a kawo ƙarshen hakan. Kazalika masu zanga-zangar sun lissafa sunayen wasu 'yan sanda da suke so a kora daga aiki, sun kuma ƙara da cewa ana kashe musu yara da manya. Sun fito a jihar Akwa Anambra ɗin ne sun bayyana cewa jama'a dama ana kashe su ne ba bisa ƙa'ida ba, inda suka ce matsafa sun addabe su sannan kuma suna kashe musu yara da kuma al'umma, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Sannan suka bayyana sunan wasu 'yan sanda da suke so gwamnatin ta kore su daga aiki. Daga bisani dai al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda matsafan suka addabi mutane. Tun a kwanakin baya dai mutane da dama sun fito sun tofa tsokaci, sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda matsafa suka addabi jihohin, sannan kuma suke cin naman mutane babu gaira ba dalili. A wata majiya ma ta bayyana cewa har akwai kasuwan da ake sayar da naman mutane, wanda kuma gwamnati bata ta ƙi ta sa baki, ta yi burus da wannan al'amari. Ana tsaka da takaddama hukuncin tsige Abba Gida Gida, Ganduje ya waiwayi jihar Rivers. NWC na APC ƙarƙashin Ganduje ya tsige shugaban APC na jihar Rivers, ya kuma naɗa kwamitin riƙon ƙwarya da zai jagoranci harkokin jam'iyyar a jihar. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa Abba Kabir Yusuf kawai ya haƙura, inda suka bayyana cewa tun a zaɓensu na farko sun yi magun-magun. Ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya sanar da cewa daga watan Disamba za a haramta a daidaita sahu a Abuja saboda wasu dalilai, sai dai al'umma na ganin hakan na da nasaba da ƙara tunzura al'umma cikin wani hali, inda suka ce miliyoyin mutane ne ke cin abinci a wannan harkar a faɗin Najeriya a cikin garin Abuja. Sai dai Nyesom Wike ya bayyana hakan ne inda ya ce a watan Disamba ɗin za a daina yin adaidaita sahu a cikin garin Abuja. Wani na ganin hakan ba adalci ba ne, sannan kuma ba a taimaki 'yan Najeriya ba, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta san cewa talakawa suna cikin wani hali, kuma minista Wike ya kamata a dakatar da shi, yayin da ƙungiyoyin Arewa suka haɗa kai domin ga hakan suna ganin cewa ana cutar da al'umman Arewa ne, domin mafi yawansu su ne suke zama a kudancin nan da kuma arewacin Najeriya da kuma birnin tarayya Abuja, suke gudanar da harkan kabu-kabu, wasu da shi suke ciyar da 'ya'yansu kuma suke taimakon al'umma, suke taimakon iyayensu da ma sauransu, inda manyan Arewan suka buƙaci a yi waiwaye kan wannan lamari da Wike yake so ya aiwatar, domin sun fuskanci cewa dukkan wani ƙudiri da yake kawowa na cutar da talakawa ne, kuma musamman ma al'umman Arewa. 'Yan bindiga sun shiga Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara jiya da daddare, inda suka kashe mutane da dama, sannan kuma sun yi awon gaba da wasu mutanen. Gwamnan jihar Zamfara ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan al'amari da ya faru, ya kuma ƙara da cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta kawo masa ɗauki a jihar nasa, inda ya bayyana cewa yana iya ƙoƙarinsa, amma yana roƙon gwamnatin tarayya ita ma ta ƙara kawo masa ɗauki na jami'an tsaro da ma sauransu. Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya yi taro da jaruman Kannywood bayan taron tattaunawa kan al'ada da fasaha da kuma ƙere-ƙere don ci gaban tattalin arzikin Najeriya a birnin tarayya Abuja. Kashim Shettiman dai ya bayyana cewa insha Allahu nan ba da jimawa ba za a inganta masana'antar, sannan kuma al'umma da dama za su yi dariya, kuma za a Shigo da abubuwa na zamani wanda zai taimaki al'umma. Gwamnatin Tinubu ta shirya tallafawa talakawan Najeriya mutum 1,500,000. Kowane talaka zai samu jarin ₦50,000 ƙarƙashin shirin SMEA. Tallafin zai taimaka wajen fitar da mutanen daga ƙangin talauci, a cewar mutane. Sai dai wani na ganin hakan 50,000 babu abin da zai a cikin talakan Najeriya. Kotun ɗaukaka ƙara ta raba gardama kan shari'ar zaɓen gwamnan Cross River. Kotun ta tabbatar da nasarar gwamnan Bose na jam'iyyar APC a matsayin gwamna, ta kuma yi fatali da ƙarar da PDP ta shigar, inda ta bayyana cewa PDP ba ta kawo gamsassun hujjoji ba. Talaka bawan Allah, akwai abin da ke shirin faruwa da wasu 'yan Najeriya 2,800,000 a farkon shekara ta 2024. Bankin Duniya ya magantu duba da yadda al'ummar Najeriya suke ƙara shiga cikin wani hali, sannan kuma gwamnatin Najeriya ta yi burus, ba ta sa ido ko kuma ta yi tsokaci kan talakawan ba, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta san ƙasanta tana cikin wani hali, sannan kuma akwai talakawa da suke cikin halin ni'yasu, amma gwamnatin Najeriya ta yi burus, ba ta sa hankalinta kan wannan ba. Mutane dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda magoya bayan jam'iyyar NNPP na zanga-zanga a jihar Kano. Suna zanga-zangar ne akan tsige Abba Kabir Yusuf da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Hakan ya biyo bayan sakin kofin shari'a ne na CCT, inda suka bayyana cewa wannan abu ba adalci ba ne, ya kamata al'ummar Najeriya su ma su taya su nuna alhini da kuma nuna rashin jin daɗin su ganin yadda gwamnatin Najeriya ta yi shiru, ta yi burus da kuma wannan abin da ke shirin faruwa a jihar Kano. Arangama tsakanin soji da 'yan sanda a jihar Adamawa ta yi sanadiyar ajalin sufeta, kuma hukumar 'yan sanda ta ce ba za ta yarda ba, ta faɗi matakin da za ta ɗauka. Duba cikakken labari. A shekaran jiya ne dai 'yan sandan da kuma jami'an sojoji suka farmaki junansu, inda 'yan sojojin suka kai hari a ofishin 'yan sandan. Hakan ya biyo bayan ne inda suke zargin jami'an 'yan sanda da kashe musu wani ɗaya daga cikin sojojin, sai dai 'yan sandan sun ce ba haka ba ne abin yadda ya kamata. Fadar shugaban ƙasa ta yi ƙarin haske kan lafiyar shugaban Bola Ahmed Tinubu. Hadimin Tinubu, Bayo Onanuga, ya ce shugaban ƙasan yana cikin ƙoshin lafiya, sai dai ya ce har yanzu Tinubu bai gama murmurewa ba daga tiyatar da aka masa a gwiwa, inda ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu har yanzu yana ɗan jin raɗaɗin wannan tiyatar da aka masa a gwiwa. Sai da al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda mutane ke cewa Tinubun daman tuntuni bai cancanta ba, inda kuma mutanen arewa ko manyan arewa suka nace dole sun kawo kan mulkin Najeriya, amma daga bisani yanzu mu ne muke shan wahala. Mutane da dama za su sake shiga cikin wani hali saboda rashin albashin watan Disamba, duba ga yadda shugaban Bola Najeriya Bola.